Ina mafita babi na biyu. Washe gari kowa ya zo kamar yadda ya dace. Gu ya yi shiru. Muna jinki Walida, ki gaya mana me ya faru da Habiba. Ta ce mun kin san komai. Eh baffa, cikin jikin Habiba bata same shi a hanyar banza ba. Asali a cikin ƙawayen mu Habiba daban take. Gardawa suna shiga makarantar mu jifa jifa. A saura kwana ɗaya abin zai faru. Kwarto ya je makarantar mu, muka ta gudu sosai. Wata auya ta karye, sai kusan 3 dare muka yi bacci. Mai gadi ne ya kwana da mu. Washe gari wanda suka ji ciwo suka tafi gida. A ranar muka kwanta a waje kasancewar zafi ake yi. Mutanen suka sake dawowa tare da Habiba muke kwana don ta riga ni bacci. Can dare mutanen suka rufe wa Habiba baki tana bacci, suka ɗauke ta kamar 'yar tsana. Wani aji suka kai ta, su biyu ne sun nuna mata wuƙa, ɗaya ya rufe mata baki, ɗaya ya keta mata haddi. Ba mu san su ba dan ni ce shaida a lokacin. Ni nake karɓo mata ruwan zafi take gasa jikinta. Komai ta gaya musu. Ikon Allah, yanzu ku kun kyauta kenan, kun bar abu a cikin ku. Ikon Allah, insha Allah ƙarshen mutumin ba zai taɓa kyau ba. Allah ya sa ya dinga asara sosai har ƙarshen rayuwar shi. Mun je asibiti sun gwada, sun ce tana da ciki na wata 4. Sun gwada lafiyanta, ba ta ɗauke da cutar nan mai karya garkuwa. Kowa shiru yayi, jinjina wa Walida saboda ta rufe asirin ƙawarta. Anti Rabi ta yi kukan takaici sosai, ta tausaya Habiba sosai. Haka ta taho jikinta duk yayi sanyi saboda wannan labarin. Wani sabon kulawa Anti Zulai take bata. Ke Rabi, wai miye ne kike ta kuka? Iye, babu komai, ina cikin damuwa ne sosai. Allah ya kyauta, ni zan fita sai na dawo. Zan wuce Kano. In kaga Alhaji Salis ka ƙara in ka san shi da ɗan yayi kyau sosai, yayi haske. Kullum baya samun nutsuwa, zuciyar shi baya cikin nutsuwa ko kaɗan. Suna zaune da Alhaji Kabiru. Ni fa gaskiya dokokin Jafaru sun fara isa ta gaskiya. Haka zaka ce mana saboda kayi kuɗi yanzu, ko ba haka ba ne? Kawai na kasa samun nutsuwa a raina ko kaɗan. Gobe za mu je, ka shirya kawai. Wani shiri kuma? Kwana za mu yi, ba wani mu je da motar kasuwa. Washe gari suka je gun Jafaru. Muna so a duba mana mutanen da na yi mu'amala da su ko suna ɗauke da juna biyu, don hankali na ya ƙi kwantuwa. Ƙwarya ɗauko ciki da ruwa ya ajiye a gaban shi, ya yi wani tsira barin shi, sai ga su dukkan su sun bayyana, sannan kowa da ciki don tare za su haihu, ma'ana a rana ɗaya. Zufa ne ya karyo mishi. Jafaru ne ya yi magana, bana so ana yawan damuna gaskiya. Wani laya ya bashi, wannan a cikin kasuwa zaka binne, ko na birni ko na ƙauye. Da baya suka fita. Yanzu ya kake gani za mu yi? Ka san me? Mu je wancan garin mu binne a cikin kasuwar, ko zan ga mahaukaciyar in samu nutsuwa. Shikenan, mu je ko gobe, ma'ana mu tafi yau zai fi. A ranar suka wuce ga daka cikin kasuwa suka je, sun sha wahala kafin suka ga mai ɗingis. Duk sai ya ji tausayinta, abinci ya siya mata ya bata, har kowa suka fara watsewa, su ma suka batar da kafa. Sai kusan 11 suka dawo cikin kasuwa. Sayayya suka yi da yawa a mai ɗingis. Wajen ƙarfe 1 suka binne layin zuwa suka yi gun mai ɗingis, sai ya ji yana so ya ƙara kasancewa da ita. Haka Alhaji Kabiru ya danne bakunta kamar yadda suka yi karancan. Salis ya samu nutsuwa, abubuwa da yawa suka ajiye mata kafin suka bar wajen. A cikin garin suka kwana. Wato wannan mahaukaciyar sirri ce, ka san har ya fi na da ɗanɗano, amma fa cikin ne da ita. Ni ma na ga alama tana shan wahala gaskiya. Gashi kai kuma rashin imani, wallahi ta ban tausayi, har kukan rago sai da ta yi. Ka bari kawai, duk shaiɗan ne ya zuga ni, amma na zo garin nan ne don gaskata abin da ya faru ya faɗa ni. Da safe mota suka ɗauka suka biyo ya kawo su Potiskum. Sun yi murnar isowar su. Ni ma zan gode maka da ka aura min Shukura, dan yarinyar ta ɗauko haƙurin mamanta. Ina son Shukura da 'yar zamani ce. Sai da ya batar da kafa kafin ya iso gida. Sannu da dawowa yau Rabi'atu, yayar lafiyan su. Ni ko bana son kina saka kanki cikin damuwa, tunda kin ki gaya min, tunda bani da hanyar da zan taimaka miki. Mu bar maganar dan Allah. Abin kari ta kawo mishi ya ce yana rufe ido, mai ɗingis yake gani a idon shi. Mai ɗingis gari da waye ya haɗa kafafunta ta yi kuka take yi sosai, har wanda yake siya mata kausa ya siya ya ce yarinyar ta kai mata. Tana zuwa mai ɗingis ko ɗagowa ba ta yi ba, har za ta yi juya sai ta ta ce me kike? Ta kira kausai na kawo miki. Ganin kaya da yawa har da kuɗi abin ya ba mai kausai mamaki. Zuba mata ta yi a cikin kwananta ta ja. Malam Muhammadu, gaskiya nake ganin wanda ya ma mai ɗingis ciki ya ƙara ziyartar dan ga abubuwa da yawa a gabanta kamar na wancan karan. Mutane suka tashi suka duba, ashe haka ne. Sun tausaya mata sosai. Wasu ce a ɗauke ta, wani ya ce ko kun kai ta wani waje za ta dawo. Fatan mu dai Allah ya tarwatsa wannan mutumin. Habiba duk bayan kwana 6 sai Aunty Rabi ta zo duba Habiba tare da kawo mata abubuwa. Ko fita ba ta yi, inda ta je awo nan take zuwa. Duk ranar da za ta je da Walida suke zuwa. A kwana a tashi babu ya cikin Habiba wata 7 cikin ya sata kyau ga aiki duk da cikinta.
Ita take aiki a gidan, ba ta barin kowa yi ko Anti Zulai. Kullum kanta da hijabi, in ba aiki take yi ba to tana ɗaki, cikin bai fito sosai ba. Kullum cikin addu'a take akan wanda ya cuci ta, Allah ya tona asirin shi ya bi mata haƙƙinta. Anti Zulai tausayi Habiba take bata, balle duniya bata da tabbas. Duk wannan da ta dinga yi mata amma nata bai yi ba, ga wani daban rana ɗaya ya cuce ta. Allah ka bi mu haƙƙin mu. Malam nake ganin mu kai yarinyar na ƙauye ta haihu a can. Lallai Zulai sai ke duniya ta zage ni ban kai ta ba tunda sai yanzu babu inda za ta je. Ko kallonsa bai fice. Yau ni Zulai in kuwa Habiba ta haihu ban sanya zan yi ba. Gori sai na sha shi. Habiba ta yi ta tunani har aka kira sallah ta shiga ɗaki. Habiba, Habiba, na'am anti. Bana so kina saka kanki damuwa, Allah da ya jarabce ki ya fi ki sanin komai. Haka ne anti, ba zan dinga shiga wani hali ba daga yau, nagode. Zaman ɗaki sai ya auri Habiba, don duk bayan kwana biyu Walida kan kawo mata ziyara su ta hira sai ta ɗan sake ranta. Habiba na'am baffa. Kar ki damu, Allah zai ya bi miki haƙƙinki insha Allahu. Mu ci gaba wajen gaya wa Allah dan zai yi mana jagora insha Allahu. Abinda Alhaji Salis bai gane ba, Alhaji Kabiru baya taɓa yadda su je gun Jafaru tare, shi kaɗai yake zuwa. Auren Shukura ma Jafaru ne ce ya nemi yar abokinsa ko ya aure ta, shine aka saka mata son Kabiru a ranta. Za mu gani ai tunda an yi auren. Wata rana Habiba ta tashi da naƙudar mai azaba, tun Anti Zulai tana mata sannu har ta gaji kuka take yi. Asibiti suka ce sun sami wata sista Ruƙayya, yar nan ki taimaka gaskiya ki kawo kuɗi in kina so mu bar Habiba. Ta galabaita har aka sa aka kwantar da ita. Yau gashi mutumin nan ya cuce ni bayan 2000 da aka bawa tana ta shan wahala. Kafin ta ce bari na kira yatan ɗazu, ku barta ba ta da kirki ko kaɗan. Har zuwa yamma sai ga Baffa zaki kaki zama abu ɗaya. Malam to ko dai za a yi mata CS ne? Haka aka yi aka shiga da ita wani ɗaki. Za a gaya mata fan kafin a kai da tura su babban asibiti. Sun sha wahala sosai har ta fita za ta je ta gaya wa malam za a yi mata aiki. Tana gaya mishi ya saka hannu. Babban asibiti suka je, cikin sa'a wata babbar dokta Hadiza ita ce mai yin aikin. Ta duba ta da kanta, ba sai an yi tiyata ba, ku bani ita. Shiga labor room suka yi cikin ƙwarewa irin ta Dr. Hadiza. Habiba ta haihu, ta sami yaron ta kyakkyawa da shi kamar uban shi Alhaji Salis. Fitowa ta yi da jaririn, gashi Anti Zulai ne ta karɓe shi, ta yi mishi addu'a. Yaro sanu baƙon duniya mutum, ni kuwa yaron nan yana yi min kama da wani. Anti Rabi, kin gan shi fa? Miƙa wa Anti Rabi ta yi, sai da yaron ya kusa faɗuwa tsabagen rikidewa, abin ya bata mamaki sosai. Ya za a yi yaron nan yana kama da baban Shukura? Alhaji Salis ikon Allah. Tunani ta shiga ta yi shiru, me zan gani, me zan gani ni Rabi? Dr. Hadiza ce ta fito. Ku dai na barin yara suna shan wahala kafin ku kawo su asibiti dan Allah, saboda ana samun matsala insha Allah. Dama mun kai ta asibiti ne take zuwa a wuce. Ina mai gidanta soja ne yana gun aiki. A dai ba shawara ya dinga binta a hankali, tun farkon bai bi ta a hankali ba, ya ji mata ciwo, gashi bai kawo ta an yi mata aiki ba, haka ya bar ta. Ga yanzu ta samu ƙari, dole mu kai mata ɗinki. Shawarwari ta ba su tare da rubuta magunguna, har motar ta ba wani ma'aikaci Mustapha ya kai su gida. Ya kai su gida. Baffa ya ta yi musu godiya saboda kirkinta, ba abin da ta karɓa daga gare su.
Mai ɗingis. Naƙuda ce ta tashi gadan-gadan, ko ina ciwo yake yi mata. Zagayawa take ta yi ta zauna ta tashi. Allah ya rufe asiri, da safe ranar Alhamis, ranar ta ci wuya sosai. Wata yarinya ce ta zo ta ganta gidan Malam Muhammad, ta je ta gaya mishi, suka taho tare tare da matar shi don ba ta taimako. Da yare suke faɗa na gamanci, haihuwa ce muka yi ta asibiti, ɗaukan ta suka yi ama amalaken shanu suka yi asibiti da ita. Awon ta 6 babu ko alama, daga ya zo 4 cm sai ya dawo 2. Dole aka ce su tafi babban asibiti ko Gombe ko Potiskum. Dole suka bi da shatan mota suka wuce Potiskum. Allah cikin ikon shi Dr. Hadiza ce ta yi mata CS. Ta sha kuka, likitan ta tausayawa yarinyar, ga sha ce tuburan kuma sabon kamu ce. Ta ciro yaro biyu, mace da namiji. Yaran kamar Fulani, sun sha kyau sosai, amma wani abu da ya daure mata kai, daman da kamannin yaron Habiba da na wannan mahaukaciyar, dama sun san juna ne ko kuma ƴan uwa ne. Ku ne kuka kawo matar nan? Eh, mu ne. Kuna da ƴan uwa ne? A'a, ba mu da shi. A nan ikon Allah, jiya na karɓa haihuwar wata yarinya, yaran nan suna kama da jaririn yarinyar, amma na yi mamaki. Matar Malam Muhammad mai suna Yawuro ne ta yi magana. Wannan mata da kika ga ni mahaukaciya ce, mijina in zai wuce gona yakan siya mata ƙosai da kunu. Kowai Ko wani rana in ba zai je ba, za a kai mata abinci. Wani rana ya sami wani mugu ya keta mata mutunci, har asibiti sai da wani ya taimaka aka kai ta. Kwanan mu 4 daga baya sai ga bayyanar ciki. Mutane sun ta surutu, wasu sun ce ko mijina ne ya yi mata maganganu da yawa, baya damuna don na san waye mijina. Jiya wata yarinya ce ta je ta gaya mana, shine muka kai ta asibiti. Garin namu ya gagara kafin muka zo nan. Numfasawa Yawuro ta yi, hawaye ne a idon Dr. Hadiza. Na yadda da ku, na amince da ku, kun yi fama, Allah ya biya ku. Zamani ya canja, mutane ba sa tsoron Allah. Daga jin labarin wani ne mai kuɗi ya mata haka, amma Allah ba zai taɓa barin shi ba. Zai bi mata haƙƙinta, sai Allah ya saka mata. Kar ki damu, meye sunanki? Sunana Yawuro. To za mu riƙe ta a nan da kwana 4, mu dinga kulawa da ita. Kin ga yanzu BP ta ya hau, dole sai ya sauka gobe sai a yi mata wanka. Zan haɗa ki da mutum uku ku yi mata wanka, kun ji? Mun gode sosai. Gaya Malam Muhammad ta yi, ya ce ba komai. Sannan ta ce wai za a yi gwajin jini don ka fita daga ruɗanin mutane. Ya ji daɗin wannan shawarar. Kwanan su 3 a asibiti, in ka ga Mai Ɗingis ba za ka gane ta ba don ta yi fes, har kafanta sun ɗan goge. Ƙirshin ya ɗan fita kaɗan. Gwajin jini aka yi, jinin shi da na yaran bai zo ɗaya ba. Ya yi godiya ga Allah. Kwanan su 4 suka koma tare da shaidar Dr. Hadiza, don har gadaka ta raka su. Ta take ta ce a je gun sarki. Wucewa suka yi gun mai martaba, aka yi mishi bayani tare da gaya mishi har gwaji an yi don a cire wannan mutumin daga zargi. Yara aka karɓe su, aka bawa yaro ta shayar da su. Sarki ya ce suna ƙarƙashin kulawar shi. Yayi godiya a Malam Muhammad tare da Dr. Hadiza. Kulawa ake bawa Mai Ɗingis sosai. In haukan ya tashi haka za ta taso ta kanta tana hararan mutane. Habiba, ranar suna yaro ya ci sunan shi Muhammad, ba takwara ba ne, su dai sun sa sunan ne kawai, su suka san dalili. Ko taro ba a yi ba, masallacin anguwar Bolewa aka yi sunan don gudun jama'a. Anti Rabi ne ta siya wa yaron riguna guda 10 da zannuwa guda 5 da tarkace. Alhaji Salisu shi kuma kayan shayi ya siya musu tare da bawa uwar yaron 10,000. Anti Rabi ba ta taɓa gaya wa Alhaji Salisu Habiba ce ta haihu ba gudun gori. Ita dai ta ce wata 'yar uwarsu ce ta haihu, an kawo ta daga ƙauye. Shi kuma Alhaji Salisu ba mai ziyarar 'yan uwa ba ne. A kullum Anti Rabi ta kalli Muhammad dole sai gabanta ya faɗi sosai, dan yanzu ne kamar yaron yake fitowa da Alhaji Salis. Sun yi mugun kama da maman Alhaji Salis, tana rage za ta ce ɗanta ne yana yaro. Wasa gaske yaron Habiba watan shi 3, yaro sai sunan sai samun kulawa yake a gun Walida. Kullum tana gidan, Asabar da Lahadi ne bata zuwa saboda Islamiyya. Duk killace Mai Ɗingis da aka yi, dole sai da ta fita ta koma gun da take zama. Mai Ɗingis irin mahaukatan nan ne masu shiru, ba su da hayaniya, shi yasa yara da yawa suna tsokalar mahaukata, amma banda ita. Yara suna ga gun matar Muhammad suna kula da su sosai. Ranan yaron ya zame wa Yawuro alkhairi, dan har matan sarki zuwa take kallon yaron ta kawo musu abubuwan alkhairi da yawa. Ruwan nono kuwa sosai ya zo, abin ya bawa yaro mamaki, don kuwa sauran yaranta ba su samu ruwan nono, suna shan wahala sosai. Wani mutum ya siya wa Mai Ɗingis takalmi saboda rana ta saka a kafanta. Ta yi mishi godiya, sai ya ji tausayinta, musamman sarki ya sa wanda zai dinga gadinta mai amana da tsoron Allah, don ya tausaya mata sosai. Wuta ne ya kama babban shagon Alhaji Salis da dare, komai na ciki ya ƙone, babu abin da ya saura a shagon da ya amsa sunan shi shago, babu abin da ya saura. Washe gari ana jajen wannan shanunsa su ma suka mutu guda 4. Abin duk ya ɗaga mishi hankali, dole ya koma gun Jafaru ya sanar mishi da baka ɓata bakinka ba, naga komai dole masifa ya ta samun ka da yawa, tunda matan da ka yi wa ciki suka haihu, to komai ya karye, dole ka canza tsari. Kamar ya kenan? Kamar yadda ka ji na faɗa, ko me zan yi bana son rasa dukiyata ko kaɗan. Gaskiya akwai abin da zai saka arzikinka ya fi na da yawa. Me shi ɗin? Na farko sai ka sadu da ƙanwarka wanda bata yi aure ba. Na biyu kuma tsohuwar mahaukaciya wanda haukan yayi shekaru 4 ko 5. Na uku zaka kawo mana jelan doki namiji, kayanka ka yanke ka kawo mana. Duk a cikin aikin abu biyu ne ya tsaya mishi a rai, shine kanwar shi da kuma tsohuwar mahaukaciya. Jafaru, a canja min dan Allah, bana so in ƙara kusantar zina. To sai ka jira sakamako, tashi ka ban waje, akwai mutane masu zuwa, a yi haƙuri zan kwana 3 na baka. Ka tabbatar ka kawo min duk abin da na ce maka. Shiga motar shi yayi, amma ya gagara ja ko kaɗan. Asalin Alhaji Salis haifaffen garin Kukkuri ne, Bafulatani ne gaba da baya, iyayen shi ma masu wadata ne, babu talauci a gare su, mutane ne masu karamci. Kowa ya san Malam Gambo Buba yana da kyau da sanin ya kamata. Yaran Malam Gambo su 6 ne, akwai Hajju, sai Zainab, Rashida, Salis, Iliyasu, Inna Wuro, autar su Hajju ita ce babba, ta yi aure a Kano, sai Zainab a Potiskum, Rashida ita ma a Potiskum, sai Salis, duk sun yi aure. Tunda Salis ta taso yana son sana'ar, shi yasa baban shi ya ce yayi.
Allah ya mishi jagora, dukkan sun yi karatu sosai, babu jahili a cikin su. Salis yana zuwa cin kasuwa a Damban ne suka haɗu da Rabi, soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu, ya mata alƙawari, ta amince akan Potiskum za su zaina. Salis yana da shekara 26 ya aure, Rabi tana da 18. Anti Wasila tana Potiskum da aure, shi yasa Rabi ta yadda da auren Salis. Duk yaran Wasila ba sa zama. Rabi a lokacin ta haihu ta samu shukura duk abin da ake yi. Ashe Wasila na da ciki, haihuwa ce ta zo gadan-gadan. Sai ta haihu babu rai. Lokacin arzikin Salis sai bunƙasa yake yi. Barayi suka shiga gidansa suka yi mishi sata gaba ɗaya. Tun daga nan ya shiga ƙuncin rayuwa. Yana zaune a Tandari, anguwa ne da kowa ya san mutuncin da ɗan uwan shi. Tun daga kan satin da aka yi mishi, Alhaji Salis ya ƙudiri niyya sai yayi kuɗi ko ta wani hali ne. Ana cikin zafin sata inna mahaifiyarsu Sali ta rasu. Ya yi kuka dai inna ta fi son shi akan baban shi. A watan rasuwan inna, a watan aka haifi Habiba. Kowa murna yake yi. Sati ɗaya da haihuwa jini ya balle mata. A ranar Wasila ta rasu, kowa ya kukan rashin Wasila. Alhaji Salisu bai ƙara riƙe kuɗi masu yawa ba, shi yasa ya ce yana son ya fi kowa a dangin shi kuɗi, don kuwa ya kula shi har Allah ya haɗa shi da Alhaji Kabiru. Wannan shine tarihin Alhaji Salis da matar shi. Washe gari da ya fi kukkuri, bayan sun yi shawara da Alhaji Kabiru akan ya siya abin ya saka wa Inna Wuro a cikin, sai ya kai ta ɗakin zaure ya yi abin da ya ga dama. Aka yi ya siya wa Inna Wuro madara mai daɗi, ya saka abu a ciki ya ba wani yaro ya kai mata, ya ce in ji saurayinta. Yaro da yamma ya kai mata, sai da ta ci abincin dare kafin ta sha. Babu wanda ya sani tun bayan sallar isha'i ta yi bacci. Haka Salisu ya zo ya ɗauke ta ya kai ta zaure ya yi duk abin da ya ga dama. Jefar da ita ya zo ya kwanta. A ranar bai tashi da wuri ba, sai da baffan shi ya zo ya tashe shi, ya tashi ya yi sallah. Mutane suka fara fitowa abinka da ƙauyen, babu wanda ya lura da Inna Wuro, sai baffa zai fisa kusan 6:30 ya ganta a jefe. Ihu ya yi take ya faɗi a wajen. Mutane suka taru, Inna Wuro ko motsi ba ta yi, kayan jikinta duk jini. Dole aka shiga da ita cikin gida, yare ake ta yi, kowa faɗan waya kashe ta yake yi, duk basu gano me ya same ta ba. Duk da Fillanci suke maganan. Alhaji Salisu ya shiga tashin hankali ba na kaɗan ba. Alhaji Salisu ne ya yi magana, "Waye cuce ki, Inna Wuro? Waye kashe ki? Me yasa za ku yi mana haka?" Wata mata ce ta ce ba za mu kai ta asibiti ba gudun abin magana, mu yi iyakan ƙoƙarinmu, amma gaji kina ganin ko numfashi ba ta yi? Tana numfashi mana, ya za ku ce ba ta numfashi? Har ƙarfe kusan 9 Inna Wuro shiru. Dole suka canja mata zani suka yi Potiskum dan ya fi sauƙin tafiya akan Damban. Alhaji Salis ne suka kai ta da wasu mutanen gida. Bayan sun isa, likita sun duba ta, sun ce fyaɗe aka yi mata, amma an samu matsala, zuciyarta ya ƙi daidaitawa, abin ya bata tsoro, su yi addu'a. Tunda ya ajiye su ya fice gun Jafaru ya tafi. Kai Salisu, abu ya kwaɓe, an samu matsala, dan yanzu yarinyar mata rasu bayan tahowarka. Jagaru, sai da nace ba zan yi aikin nan ba kace sai na yi. Gashi ina son Inna Wuro a raina, tana yi min biyayya, yanzu na zama sanadin rasa ranta. Ni ban gayyace ka ba. Kai ka zo da kanka, ka sani a cikin ayyuka ko rabi baka yi ba. Yanzu ka tashi ka yi abu guda biyun, kar shi ma a samu matsala. Sannan kar ka ce zaka ga gawan ƙanwarka, dan akwai wanda zai je zaman makokin ɗan uwanku ne, zai tona maka asiri. Ka kiyaye, ka ji ko? Kuma yau ne zaka yanke mana jelan jakinka ka kawo min, ka ji ko? Sallama bai yi mishi bai fice. Kuma asibiti ya duke gansu sun yi jugun jugun. Salihu, Inna Wuro ta mutu. Mutuwa kuma? Haba inna, ta ya zaki ce ta rasu? Me kuke faɗa ne haka? To masu sauraro, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.